A yau da idan Allah subhanahu wa ta'ala za mu yi ishara ne da wasu lokuta muhimmai wa'inda idan dai kana addu'a kana roƙon Allah a cikin wa'innan lokutan, to za ka riƙa samun gaggawan biyan buƙata. A'udhu billahi samiul alim minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa bihi nasta'in wa huwa khairun nasirun wa mu'in. Yan uwa masu daraja masu bibiyan wannan channel mai albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shiri mai albarka a wannan channel taku mai albarka ta Alwahada Global Herbal Service. A yau da idan Allah subhanahu wa ta'ala za mu yi ishara ne da wasu lokuta muhimmai wa'inda idan dai kana addu'a kana roƙon Allah a cikin wa'innan lokutan, to za ka riƙa samun gaggawan biyan buƙata. So da yawa za ka ga wasu na cewa suna yawan yin addu'a amma ba sa ganin biyan buƙata. To akwai lokuta da masana malamai wasu hadisai suka yi ishara akan cewa wa'innan lokuta in dai ka roƙi Allah a ire-iren wa'innan lokutan, to za ka samu biyan buƙata. Alal misali, ya zo a hadisi daga fiyayyen halitta sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam yake cewa tuftahul abwabus sama fi khamsatil mawaqit. Ana buɗe ƙofofin sama a wurare guda biyar. Wayannan wurare ko lokuta guda biyar akan buɗe ƙofan sama. Saboda haka idan ka ribaci wayannan lokuta ɗin ka roƙi Allah, za ka samu biyan buƙata. Na farko, inda nuzulul gaith, a lokacin da ake ruwan sama. Idan da zai kasance kana da wata buƙata muhimmiya da kake son Allah ya biya ma, sai aka fara yin ruwa, sai kai maza kai alwala, ka kalli alƙibla, ka karanta abin da ya sawwaka na ayoyin Alƙur'ani mai girma, ka yi addu'a, ko ka karanta wata addu'a da aka baka a daidai lokacin da ake ruwan sama, ka roƙi Allah buƙata, to tabbas irin wannan lokacin akan samu biyan buƙata. Kuma addu'a takan zama mustajabun, wato karɓaɓɓiya. Sai lokaci na biyu, inda zahab. Wannan lokaci ne musamman lokacin manzo sallallahu alaihi wasallam, za ga cewa gashi za a haɗu da maƙiya a fafata. Ka fito za ka je ka haɗu da maƙiya a fafata. To daidai irin wannan lokaci shi ma idan mumini ya roƙi Allah, Allah na biya masa buƙata. Sai lokaci na uku da malamai masana, shi ma kuma ya zo a cikin nassin hadisi cewa idan kana roƙon Allah za ka sami biyan buƙata, shine indal azan, a lokacin kiran sallah. Idan ana kiran sallah, idan ka roƙi Allah daidai lokacin da ake kiran sallah, shi ma ana samun wato ijaba. Sai kuma inda qira'atul Qur'an, a lokacin karatun Alƙur'ani. Idan aka roƙi Allah bayan an idar da karatun Alƙur'ani, ana samun biyan buƙata. Bisa wannan ne zan kawo wani hadisi shi ma da aka ruwaito daga manzo sallallahu alaihi wa sallam da yake cewa wanda ya karanta ayoyi 100, man qara'a mi'at ayatin min alquran, ay Qur'an sha, wato duk wani sura da ya so ko ina ya ɗauka na Alƙur'ani ya karanta ayoyi har guda 100. Bayan ya idar, sun maƙala saba'a marrat, bayan ya idar sai ya faɗi wannan kalman cewa ya Allah, ya Allah. To annabi yake cewa da a ce zai roƙi Allah ya gusar da dutse, da Allah ya gusar masa da wannan dutse. Sannan a wani hadisi, wannan duk ana mana bayani ne akan mahimmancin yin addu'a a lokacin da ake karatu Alƙur'ani, ko bayan an idar, ana idar da karatu Alƙur'ani ka yi addu'a. Wannan kuma hadisin yake cewa iza khafat amran faqra mi'at ayatin min alquran min haythu shi't. Idan kana tsoron wani lamari, to ka karanta ayoyi 100 na daga Alƙur'ani Wato duk inda ka so Alƙur'ani ka karanta ayoyi. Ka idar da karatun ayoyin nan 100, sai ka ce Allahumma kshif anna bala, Allahumma kshif anna bala, Allahumma kshif anni bala. Ka ce ya Allah ka yaye min bala'i, ya Allah ka yaye min bala'i, ya Allah ka yaye min bala'i. Bayan karanta ayoyi 100, to shi ma daidai wannan lokaci ko addu'a irin wannan lokaci ana samun biyan buƙata. Alƙur'ani yana da girma da idan ka roƙi Allah bayan karatunsa lallai za ka sami biyan buƙata. Shi yasa ma a nau'i na addu'a ake karanta ayoyin Alƙur'ani don neman biyan buƙata. Sai lokaci na huɗu wanda shi ma idan kana karanta Alƙur'ani ka yi addu'a daidai wannan lokacin za ka sami biyan buƙata, shine inda zawali shams, a lokacin da rana ya zawali, gab da sallan azahar ko lokacin sallan azahar. Idan ka roƙi Allah a lokacin sallan azahar, shine zawali ko, to ana samun biyan buƙata. Sai lokaci na biyar shine inda tulu'il fajr, a lokacin da alfijir ya fito. Idan za ka roƙi Allah lokacin fitowar alfijir daga ƙarfe 5 ko 4:30, daidai waɗannan lokutan ana son a yi addu'a, tabbas ana samun biyan buƙata. Akwai lokuta da yawa, kamar alal misali lokutan salloli, kamar tsakiyan dare da darurrukan juma'a da ranakun juma'a da dai wasu lokuta na daban. Amma wa'innan da muka kawo, musamman wa'innan, tabbas idan za ka riƙa addu'a irin wa'innan lokutan, to za ka riƙa ganin biyan buƙata a addu'o'inka. Allah ta'ala ya biya mana buƙatunmu na alkhairi, ya yaye mana ƙunci, ya tunkuɗe mana bala'i, ya yaye mana tsanani, ya kuma taimake mu da taimakon.